Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na ɗauki matakan gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ni ne Abdullahi Divine Aliyu Zin.
No.
Aliyu Zin No.
That's good.
So, da dama sun ji labari na, sai yau muka haɗu a nan. Kamar da malam ya faɗa, ni ɗan gari ne.
A sosai.
Babana ɗaɗɗaya ne a Zin, ba su waye shi ba.
Sosai sosai.
To, Allah da ya allanta kan shi, na gane addinin Musulunci gaskiya ce. You can't compare it, babu haɗi. The evidence is clear. Babu wanda zai kai matsayin inda ni na kai wanda bai gane cewa gaskiya ne ba. Oh, idan kun je Jalingo a Mai 6, kafin nan stadium, akwai wata babban church a bakin hanya wanda ni ne na gina ta. Ni na yi laying foundation har na kai rufin. Ana ce da ita da African Church Jesus Family Mai 6. So gaskiya shine ɗaya. Kuma ba mu yi domin mu kushe wani ba, amma sai don mu faɗi gaskiyan abin da muka sani. So akwai bambanci, akwai haske. Sannan da yardan Allah kuma muna nan mun dawo din, kuma muna kan kira, kuma da yawa suna bari barnan da a can za mu sake gero ta a nan. Muna kai ko muna kai har gobe, kuma ba za mu daina ba. So ina son sake godewa Izala na kasa gaba ɗaya da ya kama kan shi, ya kama kan dokta. Gaskiya na gode sosai, domin duk wani taimako da na kasa sun yi mini.
Insha Allah.
Tafiya na Saudiya gaba ɗaya dai Izala na kasa ne. It's not the beginning matters but the end of it. Farkon ceton da muka samu a Musulunci ba shi bane, amma sai mun mutu da shi. So muna bege, muna fatan cewa ba za mu sake juya baya ba. Kuma ina mai amfani da wannan zarafi ina kira ga duk wanda ya waye ni, ko yanzu na mutu, na san cewa na samu ceto.
Insha Allah.
So ba na tsoron mutuwan nan, gari na ne, ba sokani kowa ba. Abinda na sani shine na gane gaskiya na juya. So, ban zagi kowa ba, ban ci kuɗin kowa ba, ban saci kuɗin kowa ba.
Insha Allah.
Abinda ya sa ina faɗa, gari na ne inda aka haife ni.
Insha Allah.
To ba na taɓa gudu in bar gari na ba.
Insha Allah.
So ina roƙon addu'a.
Insha Allah.
Akwai yan uwanmu ma a nan da muka zo da su wanda suka su ma sun gane gaskiyan sun juya. So muna roƙon addu'a ga malamai, karfafawa. Bai kamata mun fara tafiya a ce ba za mu faɗi ba. Dole ne mun fara muna tafiya nan, dole muna za mu faɗi. In mun faɗi, ku ɗaga mu, ku sake nuna mana hanya. Mu kuma idan muna da humility, za mu karɓi ɗagawan ko mu sake mikewa. To ina roko Allah ya taimake mu. Ina daɗa gode shi Izala shi ma na garin Zin, su malaman ga su Dr. Tahir, gaba su dai sun ɗauke ni a matsayin ba su kiyamace ni ba, sun ɗauke ni.